Zo mu yi bayanin sannan gaba in dangantakar zance ta zo a cikin hadisi. Amma yanzu abin da yake da alaka kisa na ganganci, ka ɗauki abin da yana kisa ka kashe mutum da shi, to wannan hukuncin da yake biyo baya guda uku ne. Abu na farko shine a kama ka a kashe ka. Idan waliyan waɗanda aka kashe sun ce a'a ba ma buƙatar a kashe shi, sai a tambaye su to me kuke nufi? To nan suna da dama na abu guda biyu, ko su ce ya biya mu diya, to sai a kallafa masa diya. An gane ko? Diya kuma shine biya raƙumi 100, ko ba haka ba? To idan kuma baya da, idan kuma suka ga dama su ce a'a mun yafe maka, wato ko a kama shi a kashe, ko kuma ya biya diya, ko kuma me yafewa. Duka da abin da ya shafi diya, da abin da ya shafi kisa, da abin da ya shafi a yafe, ba mai ikonsa, ko gwamnati ba ta da iko, sai waliyan auliya uddami kenan, auliya ul maktul. Wa man.